Me yasa Masussuka kake jin tsoron muƙabala? Da aka kai ƙararka wajen gwamnati, ba ƙararka aka kai ba cewa a hana ka addini, ba wanda ya sa hana ka. Kana juya magana, kana yawan cewa wai za a hana ka addini, ba wanda ya sa hana ka addini. In za ka ringa bautar babu a Najeriya, ba wanda ya sa hana ka. Akwai fundamental human rights. Constitutionally, babu wanda ya isa ya hana ɗan Najeriya addini. In ka ce kai zan bautawa babu, ba mai hana ka. Yancin Najeriya ya baka dama. Mu so muke yi muƙabala ake so a sa ka zo a zauna a tattauna. Kai kuma baka so. Sannan ka ce kai ɗan Ƙur'ani zalla ne. A Ƙur'ani ko ya karantar da mu ana iya yin muƙabala. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin. Inna hadha lahuwa al-qasasul haqq. Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan Kirista Nasara suka yi maka jayayya a cikin a sha'anin Annabi Isa, bayan kai ilimi ya zo maka tabbas kafi su, to a zo mana a tattauna, ka ce su zo, a zo a tattauna, su zo da matansu, mu zo da matanmu, su zo da 'ya'yansu, mu zo da 'ya'yanmu, su zo da kawunan mu zo da kawunan mu, tattauna, a ƙarshe mu yi mubahala, mu tsine wa makareci. Masussuka, me yasa kana ɗan Ƙur'ani zalla ba ka san kai koyi da Ƙur'ani? Ƙur'ani ya ce za a iya yin mujadala, za a iya yin muƙabala, za a tattauna, tsoron me kake ji? Wannan Annabi Musa, Fir'auna ya ce ajitana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa falanatiyannaka bi sihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa. Ya amsa mai me ya ce? Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nasu duha. Fir'auna ya ce kai Musa, ka zo mana ne da wani sihiri dan ka kokore mu, dan ka raba mu daga garuruwan mu, ka zo da wata sanda zama maciji, to ka ware rana mu zo mu yi muƙabala, ni ma zan zo da matsafana, a zo a yi muƙabalar tsafi wanda ya kada wani. Taken Musa ya ce na karɓa, mau'idukum yawmuz zina, mu haɗu da safe ko na amsa, na yarda. Annabi Musa ya amsa Fir'auna muƙabala ya kai malam Masussuka. To me yasa kai baka san muƙabala? Me yasa? To wallahi yanzu dai gwamnati ta ce sai an yi, domin an kai ka ƙara, kai ma ka kai, shi ma ya kai ƙara, ya ce ‘yan izala na zaginsa, su ma ‘yan izalan sun kai. To kawai mu zo mana a zo a tattauna, mau'idukum yawmuz zina, ya kai masa siga, sai an zauna, ka zo da hujjarka. In aka kammala a yi mubahala, a yi tsinuwa, a ce da mu da kai wanda yake kan bata, Allah ya tsine mai, Allah ya tusar mai asiri. Yanzu wannan sanarwar da gwamnati ta bayar cewa a zo a tattauna, har Amnesty ta fitar da sanarwa wai ana harassing ɗin wani malamin addini, ba duka ba zagi, wai kaji har manyan. To daga nan muka sake tabbatarwa lallai abin da wasu ke zargi da akwai, ba duka kace ba, ba kamu ba, ba zagi ba, ba wanda ya hana ka zagin kowa. Malamin suka ka zagi duk wanda kake so, ka sanya wa kowa suna, ka tai ka tai, amma dai zama wallahi sai an yi. In Allah ya yarda sai an zauna, kuma wallahi sai an kure ka, dan billahi la ilaha illa huwa kana kabbata ne. Mu mun san wannan, ba wai maganar wai muna mu ba ma addini mu fa da shakku da yaƙini. Yanda na san zan mutu, ba na shakkun zan mutu ni, haka ba na shakkun bin Qur'ani da hadisi shine daidai. Allah ba na shakku. Wanda yake shakku ruwansa, wanda yake ganin daɗin baki da surutu shine addini ruwansa.
Mu muna da yaƙini bin Qur'ani da sunna shi addinin musulunci. Farko bai da ruwansa. Ba wanda ya halaka addinin malam masa, wanda ya halaka addini. Ka zaɓi duk addinin da kake so, amma da sunan Qur'ani da sunan musulunci kana birkita addini, kana kawo chaos da nuisance da hayaniya, a'a, za a zo a tattauna da kai. Amma inda a ce cewa kai wani addini ne daban, inda a ce ka zo da wani addini sabo, ka ce sunan addinin ka kaza, ba fi ka wallahi. Amma kana cewa musulunci, ka ce ƙur'anin mu, a to wannan da akwai buƙatar ka kawo public nuisance wanda laifi ne constitutionally, ka kawo hayaniya a cikin al'umma, ka kawo rudu. Wannan constitution ya ce a'a, ka je ka yi addinin ka daban, bar mana namu addinin.